Tabbatar da mu kan kanmu lokacin da sun kai ƙarfi gare mu, wannan lokaci ya wuce. Wannan lokaci ya wuce. Yau yadda kun ka taruwa daga Président Général Abdourahamane Tiani da duka sauran mamba na CNSP. Muna gaida ku ƙwarai da gaske bisan wannan taron da kun yi, da zahi da kishirwa da yunwa duka bai hana da ku da yaranku kuka zo kuka taru tun da rana har bisa yanzu saboda ku gwadi rashin jin daɗinku bisan katsalandan wanda mutanen, ko in ce Parliament na Union Européenne suka yi bisa harkar ƙasanmu. Parliament na Union Européenne, abin da kawai za mu ce musu, su je su share bakin gidansu. Su je su share bakin gidansu, su bar mu da bakin gidanmu. Kowa ya share bakin gidan shi. 12 ga wata wanga da muke ciki shine wani marashin kunya da aka ce ma Gomar, mutumin Faranshi, député na Union Européenne na Faranshi, da Emmanuel Macron da marasa kunya abokan shi suka tura su sai su yi wannan takarda saboda a ce ma Niger, a ce ma ma'aikatan Niger su saki Bazoum, saboda Bazoum shi ne adda tarbiyya irin tasu. To wannan abin ai da suka yi mu ya waye mun idanu. Abin da sun ka ga ya waye mun idanu. Lalle rashin sani ya sa an zaɓi Bazoum, don sai in ce rashin sani. Dan dubaye da dubaye, miliyoyi da suka zaɓi Bazoum, akwai waɗanda inda sun san tarbiyyar Bazoum irin tarbiyyar su Komar ce, da ba su zaɓe shi ba. Dan duk abin da gani inda bai yi zancen a saki Bazoum saboda shi adda tarbiyyar su ba, da abin yana sauƙi, amma da ya ce shi adda tarbiyyar su, to lalle mun gano da biri ya yi kama da mutum. Tunda wasu abubuwa da aka ɗauka lokacin ikon Bazoum, lalle mun gano da lalle ya bi tarbiyya ko yana da tarbiyya irin ta su Gomar da sauransu. Tarbiyya irin ta su Gomar da sauransu, ban san in kun gane kowace iri ta ce. Tarbiyya wannan ita ce wadda wani lokaci mun fara ganin ta cikin Yamai, mun fara ganin ta cikin Nijar, amma ba mun tsammanin abin haka ba ne yake. Ku tuna wata ran cikin tele ne ina tsammani an gwado wasu maza, maza biyu Da suka yi kitso na mata, suna ɗauke da sac, Agadez ne an ka gwado su. Suna ɗauke da sac, sun ratayo sako kenan, 'yan daudu. 'Yan daudu. Kuma waɗanda sun kai kulisa wani lokaci na nan ga cikin Yamai. Waɗanda ke zauwa da an ka saman ma wurare har da otal ana aje su saboda an ce za su wucewa ko Europe ko sun hito daga Europe. Mutanen wani Eritrea, wani Sudan, wani daga ko'ina. Waɗannan mutanen, ku ɗan lisawa baya ku gani wani irin mutane ne, wa'yanne irin mutane ne. Wani lokaci sun cika Yamai da ko'ina cikin Nijar. To tarbiyyar kenan ta su Gomar. Allah ya kiyashe mu da ita. Kuma in Gomar ya yi zancen a saki Bazoum dan shi ke yin abin da suka so, gaskiya ne, shi na yin abin da suka so. Shi na yin abin da suka so dan shi ya ƙara buɗa musu hanya ta su kwashi duka arzikin Nijar su tai da shi. To yanzu da Bazoum bai iya ba su arzikin da suka so na Nijar su tai da shi, wani bai iya ba su arziki wannan na Nijar su tai da shi, don su tambaya a bar musu Bazoum shi komo, ko irin masu aƙida irin ta Bazoum, masu tarbiyya irin tasu da sauransu su komo don su ba su arzikin Nijar su tai da shi, su yi unhwani da shi, su zo su zama cikin manyan ƙasashe na duniya waɗanda ake yi da su. Amma kun gani tun da wannan arzikin na Nijar ya bar zuwa gare su, suka bar yin yadda sun ka ga dama da shi. Faransa ta zama ƙasa wadda ba a yi da ita yanzu. Kuma ban ga abin da za a yi da ita ba yanzu. Kuma abin da muke fata shine Nijar sun ce su suna da ƙarfi, sun ce mu ba mu da ƙarfi, amma ba su sani ba ne. Mu adda ƙarfi ko mu da adda Allah tare da mu. Mu adda ƙarfi mu da adda malamai tare da mu. Mu adda ƙarfi mu da adda waɗanda ke karanta Ƙur'ani tare da mu. To abin da muke so gare ku, da waɗanda ke karanta Ƙur'ani, da waɗanda ba su iya karanta shi ba kuma suna sallah suna roƙon Allah. Duk wanda ya yi sallah, duk wanda ya karanta Ƙur'ani, duk wanda ya yi addu'a, abin da muke so, ku yi fata Allah ya sa ƙasar Faransa ta ƙara lalacewa ta koma baya ga bayan duka ƙasashe na duniya. Shi kaɗai ne ke iya sa in so koma bayan ƙasashe na duniya, su mance da duk abin da suka yi bisa mu, abin da suka nema su tada muna hankali, dole su nemi su kwantar da mu kansu hankali ta kwanta. Abin da mu kau in Allah ya sa muka sami yadda muka so, ƙasar su ta yamutse, lokacin da suke neman su gyara ta, mu lokacin nan muna yi sama. Insha Allah.
Allah ya sa.
Gomar ya ce, Nijar babu kwanciyar hankali. Lalle babu kwanciyar hankali tun da sun kawo tashi hankali dan su suka tashi. Kun san wane ne Gomar? Gomar shi ne wanda a da shugaban sojoji waɗanda aka ce ma amma sojawa waɗanda a force spéciale. Shi ne an ka kawo dan a kashe Kadafi, shi ya kashe Kadafi.
Da mutane shi. Gomar shi ne an ka kawo Mali don ya hana sojin Mali su isa Kidal. Gomar shi ne an ka kawo don ya watsa sojawa masu sawa tenue civile, tani waɗanda ke shiga amma mutanen ƙwarai cikin mutane don su je su tada hankali, su yi ɓanna nan, su yi rashin kunya nan. To shi ne an mai gidansu. Kenan Gomar mai gidan rashin kunya ne, don ya ga wannan abin ba wani laifi ba ne. Kuma Allah yana isan muna bisan shi, Allah yana saka muna bisan shi da shi da duka waɗanda ke yi tare da shi. Bancin ya yi wannan zancen bisan mu 12 ga wata wanga da muke ciki. 16 ga wata wanga kenan, kwana 4 bayan ya yi zancen, sai Deutsche Welle ta tambaye shi, ta ce, "Gomar, ka yi zancen Niger a saki Bazoum, a yi kaza, a yi kaza. Dan ni ne ka yi wannan zancen?" Ya ce a ya yi shi ne dan ya ƙara maimaitawa, saboda Bazoum shi adda tarbiyya irin tasu, shi ne in ya ɗauki shi an ka ɗauka ga iko, shi demokarasi tassa ga iko. Wace demokarasi? Yadda na ce, inda mun san ko da yawan ku waɗanda sun ka jewa ma Bazoum ƙuri'a da yawa cikin Nijar, inda sun san Bazoum dan ya zo ya yi tarbiyyar su Gomar ce, ko ya ƙarfafa ma tarbiyyar su Gomar ƙarfi cikin Nijar, da sai dai duk abin da za a yi a yi shi, ba za a ɗauki Bazoum ba a kan président Nijar. Don da aka tambaye shi, ce ga abin da ya sa. Sai aka ce, to dan mi ne? Ai an yi irin wannan ba ma abin da ya yi wannan ne an ka yi Venezuela. Aka zo aka ɗauke président da matashi, aka je aka kai su kaso. Dan ni da bai yi wannan zancen ba, ba su ko ba su yi wannan zancen ba, saboda Maduro da shi da matarsa. Ya ce a wannan bata shahe su ba. A ta bata shahe su ba. Bata shahe su ba dan arzikin Venezuela ba nasu bane, kuma ba su iya samun su. Arzikin Venezuela na masu ƙarfi ne, su kuma ba su da shi, dan ƙarfinsu gare mu ne. To su tabbatar da mu kan kanmu lokacin da sun kai ƙarfi gare mu, wannan lokaci ya wuce. Wannan lokaci ya wuce. Yau yadda kun ka taru wannan, yadda za ku taruwa gobe, yadda wasu za su taruwa, mun tabbatar da Nijar ta rabu da wani ya zo ya mallake ta yadda an ka mallake ta da. Wannan ta ƙare. Yadda Sarauniya Mangu ta gwadi ita mace ce, amma ta nakasashe su, su ne kuma mutanen Faranshi. Ta gwada musu ko da take mace ta hi ƙarhin su. To haka yadda kuke nan ga matan Nijar, kowace an ka ɗauka cikin ku Sarauniya Mangu ce, haka ne in suka zaka za ku yi musu, haka ne za mu yi tare da ku. Dan tana yiwuwa ma in suka zo, mu muna bari har ku ƙare da su sai mu ida. Dan na san da kuna iya yin haka. Mun san da kuna iya yin haka. Kenan ba jin tsoron zawwarsu muka yi ba, abin da muke gudu shine abin da za ya faruwa in suka zo yahin su gudu da kansu. Yadda suka gudu da kansu na nan ga base aérienne. Sojin su ne, wa lokacin suna da sojin ne sun ka bar Nijar. Me yasa sun ka bar Nijar?
Abin nan da ya sa sun ka bar Nijar shi ne ko yanzu za ya sa su bar Nijar, in ma sun zaka balle ma ba za su zo ba, insha Allah. Don Gomar wannan da sauran mutanen shi da duka abin da suka gayi ko abin da suke tsammani, muna jiran su, kuna jiran su, muna jiran abin da za su cewa ko abin da za su yi ko abin da za su zawa su yi in sun yi niyyar yi. Mai mun tabbatar da bisa iyawa Allah, bisa iyawa Allah, duk wannan abin da sun ka gayi hurshin mutane, arzikin ƙasar Nijar ya yi musu nisa, arzikin ƙasar Nijar sun rabu da shi, kuma insha Allah illa ma sha Allah. Me yasa sun ka tado wannan suka gamu Union Européenne kaza kaza za su kaza za su maido Bazoum? Abin da ke faruwa yau ne can tsakanin manyan ƙasashe da ke faɗa tsakaninsu. Abin da aka wannan manyan ƙasashen da ke faɗa tsakaninsu yau, Union Européenne ba ta da shi, kuma abin da ya hana mata shi shi ne addakwai ƙasar Nijar, shi ne suke son su zo su ɗauka su kai su yi abin da waɗancan sun kai. Ba su samun shi insha Allah, dan ba ta yiwuwa su komo ƙasar gadan su ɗauki wani abu. Akwai abubuwa da yawa waɗanda za a gani, akwai waɗanda kun ka sani, akwai waɗanda ba ku sani ba, amma mutane sun daɗe na nan ga zamne. Akwai yara, akwai mata da ya kamata su tafi da su yi, su aza, su yi ɗori. Ba za mu ɗauki dogon lokaci ba, amma radda Allah ya sa muka sami lokacin da za mu gaya muku, akwai abubuwa da yawa da za mu gaya muku bisan waɗannan mutanen na Union Européenne da ke da mugun hali, da ke da mugun nuhi. Amma mugun nuhin nan, yadda na ce, addu'a da kuka yi, karatun Ƙur'ani da kuka yi, da kowa yake yi ƙasar Nijar, mugun nuhin nan shine muke fatan Allah ya sa ya koma musu, da su da waɗanda suka turawa bisa mu, dan mugun nuhin nan ya same mu. Amma su waɗannan waɗanda suka tura, muna fatan Allah ya sa su gano da su ba ɗaya suke da waɗancan ba, su mutanenmu ne, ko da wani lokaci sun yarda su yi musu abin da suka so. Su muna fatan Allah su maido su bisa hanya, su ko muna fatan Allah ya sa harkokin su ƙara yamucewa, su koma duk ƙasarsu su nemi gyaranta. Allah ya sa ƙasarsu ta yamuce, kowa ce amin. Allah ya sa ƙasarsu ta yamuce. Sai in ce muku mun gode. Président Abdurrahman Tchiani yana muku godiya, yana muku godiya ta musamman. Allah ya mai da kowa gidan shi lahiya. Waɗanda suka shirya wannan taro, Allah ya ƙara ba da sa'a. Gobe in aka ce za a yi wani taro kuma sami su tara mutane yadda sun kai shi yau. Haza wassalam.